Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta akan YouTube. Kuma barkanmu da zuwa sashen shirin tatsuniyoyin Hausa. Wannan sashi zai dinga kawo muku tatsuniyoyin Hausa wanda marigayi Alhaji Mahmudu Aminu ya rubuta. Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya sa aljanna makoma, amin. Kar dai a manta, wannan tatsuniyoyi an wallafa su tun a shekarar 1980, kuma mawallafin yana da cikakkiyar shaidar mallakar duk abin da za mu karanta. Ba tare da ɓata lokaci ba, kuna tare da ni Maryam Ali Musa Kabara. A yau za mu kawo muku tatsuniyar Dila da Kura da Zomo. Gata nan gata nan ku, an yi wata kura mai yawan haihuwa, ta yi wani wagegen rami wanda mutum a tsaye zai iya shiga cikinsa. Saboda girman ƙofar raminta shi yasa ake sace mata 'ya'yanta, amma kura sam ta ƙi gane haka. Duk wani abu da yayi zafi maganinsa Allah, amma a dajin namun daji ba su san haka ba. Shi yasa idan abu yayi musu ciwo sai suka nemo malamin dawa wato Dila ya ba su shawarar abin da ya kamata su aikata. Abin da kura ta aikata kenan, ta shirya ta tafi gidan malamin dawa, ta iske ya tattara 'ya'yan namun daji yana ba da karatu. Yana gaya musu ire-iren tarkon da mutum zai iya sakawa domin kama su. Kura ita ma ta tsaya abinta ta ƙaru da wannan ilimi. Bayan da malamin dawa ya gana da almajirai ya ba su karatu, sai ya jawo buzu ya zauna abinsa ya riƙa kiran namun daji da ɗaya da ɗaya yana ba su shawara. Ƙudan zuma shi ya fara shiga gun malamin dawa ya gaya masa mutane sun dame shi da satar ruwan zuma. Don tsananin wayo wai mutum yakan yi wani abu mai suna amya. Idan zuma ya shiga ciki ya yi ruwan zuma ba tare da neman shawarar ƙudan zumar ba, sai mutum ya je da wuta ya kori zumar ya kwashe narkon zumar. Malamin dai ya ce yanzu dabarar da shi ƙudan zumar zai yi ita ce, sai ya daina shiga amya ya sami kogon kuka ko na dutse ya shiga ya tara zumarsa a can, inda ba zai yi tarayya da mutum ba. Ƙudan zuma ya yarda ya tashi ya fita abinsa, yanzu kuwa lokacin kura ne. Kura ta ce tana so ne wai malamin dawa ya bata dabarar da za a daina sace mata 'ya'yanta. Ta gaya masa irin yadda raminta yake. Malamin dawa ya ce to yanzu gaskiya ita dai sai ta sake sabon lale. Ta shirya rami mai zurfi daga waje ta yi shi tsukuku. Kura bata ji daidai ba, ita tana so ta samar da inda 'ya'yanta za su riƙa guje-guje da tsalle-tsalle. Idan ba su koya tun suna ƙanana ba, to ba za ta yiwu su tashi magidanta masu ƙarfin jiki da za su riƙa yin farautar abinci ba. Shi kuwa ya ce da ita ai ganewa ne bata yi ba, idan ta yi wa ramin ƙaramin baki daga cikinsa sai ta faɗaɗa shi sosai. Ƙaramin bakinsa shi zai hana wasu tsammanin akwai 'ya'yan kura a ciki. Ta yarda ta gode masa ta tafi abinta. Wata rana zomo yana cikin tafiyarsa sai ya yi ɓatan kai. Ya ga rami mai tsukakken baki yana tsammanin nasa ne. Yana shiga sai ya ga 'ya'yan kura sun yi tulu-tulu sun ci sun ƙoshi abinsu. Suka gan shi suka tasar masa za su yi masa wasan kare. Ya ce shi bai iya wannan wasa ba. Suka bar shi ya ce shi baƙo ne daga nisan duniya yake. Suka tambaye shi sunansa ya ce sunansa Naku Duka. Ya ce da su duk lokacin da mahaifiyarku ta zo za ku ji ta ambaci sunana. Yanzun nan muka rabu da ita, ta ce za ta kawo mini abinci. Bai rufe baki ba sai kura ta zo bakin rami ta tsaya ta miƙo abinci. ‘Ya'yanta suka ce iya abincin na waye? Ta ce da su abincin Naku Duka ne. Yara suka je suka yi tsammanin tana nufin na baƙonsu ne. Naku Duka suka bashi ya cinye abinsa. Haka zomo ya zauna tsakanin ‘ya'yan kura yana ɓarje guminsa, duk abincin da aka kawo nasa ne, ko kaɗan bai rage musu ba. Yara suka fara galabaita suna jin yunwa mai tsanani. Ita kura bata iya lissafi ba, ‘ya'ya tara tara take haifa. Tun lokacin da ta haife su bata sake bi ta kansu ta ƙirga ba, amma yanzu hankalinta ya kwanta tunda ta karɓi shawarar malamin dawa. Kullum in ta zo ƙofar raminta sai ta sa ‘ya'ya su yi ta holi tana yi musu kiɗa mai daɗi. Ranar zomo ya shiga bata sani ba har da shi ta ƙirga ta fara kiɗa. Ɗaya, biyu, 15. Waye ya gaya muku 15? Ƙirga ka gani mana 15. Yau dai ga alama ta ga wani baƙon abu. Ko kare ya shiga cikin ramin ne? Saboda haka sai ta fara waƙa tana tambayar ‘ya'yanta cewa ‘ya'yana ‘ya'yana guda nawa ne?
'Ya'yan kura sukan ce da ita bayan da zomo ya koya musu, "Haba iya, baƙo ba zai haka ba." Kura ta ce, "Na ga ƙafa kamar ta kare." Suka ba ta amsa, "Haba iya, baƙo ba zai haka ba." Kullum haka, kullum haka. Wata rana sai kura ta ce duk 'ya'yanta su fito da ɗaya da guda-guda ta ga irin yadda suka yi girma. Ita bata ci ba bata sha ba domin su. Lallai ne yanzu sun fi ta ƙiba. Suka fara fitowa da ɗaya da ɗaya. Duk wanda ya fito sai ta gan shi kamar ba shi da rai. Ya rame ya lalace. Haushi ya kama ta, ta tambaye su abin da ke aukuwa. Suka ce da ita ai baƙon nan da ya zo wanda yake koya musu abubuwa da yawan gaske, shi ya gaya musu duk lokacin da aka kawo abinci sai mu tambaye ki, idan kin ce abincin Naku Duka ne to nasa ne. Shi yasa kullum muna so mu gaya miki, amma muna jin tsoron idonsa ƙulu-ƙulu har ya fi naki. Kura ta tambaya idan yanzu haka yana cikin rami? ‘Ya'yan suka ce duk maganar da kike yi yana jin ki. Kura ta fusata ta ce da Naku Duka ya fito. Naku Duka ya ce to ga shi nan fitowa, don Allah yana so kar kura ta ƙagu, ga wasu takalmansa guda biyu nan ta fara ajiye masa kusa da ita. Shi kuwa zai fito daga baya idan ya gama harhaɗa kayansa. Ya miƙa mata kunnuwansa, ta fisga da ƙarfin tsiya ta jefar can da nisa cikin jin haushi da takaici. Can da jimawa kura ta ce, "Kai Naku Duka, marmaza ka fito." ‘Ya'yan kura suka ce, "Haba iya, ai Naku Duka ke can kika yi, ai Naku Duka ke ce kika yi fatali da shi, gashi can ya arce." Ƙurunƙus ɗan kan ɓera.